Ce ihtazzal arshu li mauti Sa'ad, al'arshin Ubangiji sai da ta yi girgiza lokacin da Sa'ad ibn Mu'az ya mutu. Amma duk da darajarsa sai da kabari ya matse shi. Idan kabari zai matsa wannan, me kuke tsammani ne an sa ni? In kabari zai matsa wannan, me kuke tsammani an sa a rama? In kabari zai matsa wannan, me kuke tsammani in an saka? Me kuke tsammani in an saki? Me kuke tsammani in an saka ku? To yanzu ga lokaci yayi. Allah madaukin sarki ya ce kaburburan nan duk a tone su, duka mu tashi gaban Allah a wannan lokaci. Sarki ya waiga, ina dogari bai kusa, ina sallama ba sallama, ina maga takarda ba maga, ina mabudi ya buɗa. Zai tsaya. Gwamna ya waiwaya, ina ADC ba ADC, ina CSO ba CSO, ina protocol ya kara ga, ina Alhaji ya duba, ina yara da ke hidima babu. Aka da makalla ya duba, ina almajiran da ke kewaye da shi suna sa mai girman kai, suna da gabar da malam duk ƙasar nan ba malami kamar kai, ina suke? Duk sun watsa su bashi, duk an watsa. Yanzu an fito gaban Allah. Yanzu abin da ya saura, in kana so ka nuna matsayinka a gaban Allah shine mai ka aikata. Shi yasa sai Allah ya wata magana, ya ce sanda za a bincike kaburburan nan akwai abin da zai faru. Sai Allah ya ce mai alarama.
علمت نفس ما قدمت وأخرت.
Allah ya ce alimat nafsun, alimat nafsun, alimat nafsun, alimat nafsun, alimat nafsun ma qaddamat wa akhara. Kowace rai a wannan rana wallahi sai ta tuno duk abin da ta aikata a duniya, sai ta san shi a wannan lokaci. Abin da ta jinkirtar ba ta yi ba duka sai ta tuno shi a wannan lokaci, duk sai ta gane shi nan take. Saboda bala'i, duk abin da kai a duniya da na ƙwarai da na banza sai ka tuno. Wannan taron wa'azin namu sai Allah ya sa mu tuno a wannan lokaci. Ka gina masallaci, ka tura. Ka gina makaranta ta addini, ka tura. Ka taimaki talakawa, ka tura ladan. Ka taimaki marayu, ka tura ladan. An yi gidan marayu, an tura. An sai motocin wa'azi da da'awa, an tura. An yi kaza, an tura. An karanta Qur'ani, an tura, ladan tana can. An zuba wa Annabi salati, an tura. An yi hailala, an tura. An yi hauƙala, an tura. An yi hasbala, an tura. An yi basmala, an tura. An yi sadaka, an yi azumin nafila, an yi tsayuwar dare, an yi sallar jami'i, an halarci juma'a, an yi azumi, an kyautata wa makwabta, an ji tausayin iyali, an yi tarbiyyar yaya, an yi abubuwa na ƙwarai da Allah yake so. Alimat nafsun ma qaddamat wa akhara. Allah ya ce kowace rai ta san abin da ta aikata a daidai wannan lokaci. Akwai wanda ya yi tsiya, an yi zina, wallahi sai ka tuno. Sai ka yi mai? Ka yi luwaɗi, sai ka tuno. Babban bala'in Najeriya yanzu zina da luwaɗi. Zina da me? Da luwaɗi. Yanzu baka zina kana samun kuɗi, kai ba kawai. A cewa kana honorable ɗan majalisa ko honorable sanata ko honorable ko distinguished ko wai baka zina, abokan ka ba kawai suke gani. Wallahi ba kawai suke gani. Je Abuja ka gani. Duk wanda ya kai ya kawo sakatare ya sa mace ce ba namiji ba ne. Wataƙila anya sai an samu wata dan kwaleliya mai ƙira kwalbar Coca-Cola ta nuna kai da ka kalle shi, ka kalle ta, ka san akwai magana. Kuma ita ce tare da shi 24 hours. In kun zo ganin shi da dakatar da kowa wannan ɗaki, ta ce distinguish ya gaji, time up. Special assignment and engagement. Ba dama ku shiga. Ita kuma tana can daga shi sai ita. Kuma dan iskanci, ofis ɗin ƙaton ofis ga 3 seater, ga 2 seater, ga 1 seater, ga split air condition, ga ƙaton banɗaki, ga fridge, an sa fine alive, ga lakasira, ga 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 ga. Kai ka ce ba za a yi wa Allah fasadi ba, ba uwar shi ba, ba ƙanwar uwar shi ba, don ƙwararriyar karuwa arniya da bata san komai ba, banda zina da fasikanci. Matsiyacin criminal ya yi zina kan kujera, ya yi a kan tebur aka tura takardu, ya yi a kan ɗaki, ya yi ba inda bai yi iskanci ba, ya yi a kan one seater, ya yi a three seater, ya Juma'a ya sauko rigar safara kan ya zo masallaci a buɗa masa sahun gaba ba san tsaye ne. Wannan ba kula da ya kamata a mishi bai da Allah ya. Babban bala'in da ke faruwa ke. Maza zina, mata zina. Yanzu ba akwai samarin da Abuja ake su shirya zina da mata manya ana biyan su. Yadda ake da yan kuɗi binin mata, akwai yan kuɗi binin samari. Akwai da zaka je ka samu samari da duka sun yi layi. Kawai sai wata tsohuwar darakta. Kawai ta zo da wata katuwar jip. Kawai ta yi fakin ta zo tana lallekawa. Kaga wanda ya mata. Wata fi son ɗan dogon tsoro da haka. Wata fi son wani ɗan gajere ne kama ƙasa. Wata ta fi son mai ɗan shayayyen ciki mara duwawu. In ta ga wanda ya mata, shi kenan ta sa shi a mota. A kai shi shagalin ku, a masa odar safara. Sannan daga za a wuce da shi a kura. Ko a Yalle. Ko Sheraton. Ko Hilton. Ya je ya kwana da ita ya gama aikinsa. Ta ce, "You really discharge your duty da lantarki." Wasu kuma hanyar samun kuɗi. Ko ku ce Allah ba zai turo bala'i Najeriya ba. Akwai samarin da ake kama musu ɗaki a Abuja kamar yadda ake kama wa karuwa. Ana luwaɗi da su. Akwai wanda aka balle masa sikarin da ta kashi. Daga nan bai iya riƙe kashi sai dai ya sa famfas. Dan kun ji saurayi yana Abuja, shi ba honorable ba, ba wani FA ba, ba wata kasuwa yake yi ba, amma Abuja ya sako galila da yan takalmin mista, ya zo yana muzurai, ya dan sa wata kan ya saurin birge ku, tsaya ku bincika me yake yi a Abuja, in ba sa ba dan sunuka ne. Wannan ita ce musibar. Ga shek nan gurin mun sha samun fatawa, uba yana zina da yarsa, yayu na zina da ƙanwarsu, ƙani na zina da yayansa, uwa tana zina da ɗanta. Wani irin musiba ne wannan? Wani irin bala'i ne wannan? Wace irin musiba ce wannan a cikin al'umma? Wallahi mata sun sha kira na suna mun fatawa, ba su yadda da alaƙar mai gidan da babban yarsa ba. Akwai wacce ta ce wallahi ya hana ta zaman aure, amma yi auren nata da ƙyar ya bari aka yi, amma matuƙar yana gari dole ta zo ta yi da a gida, kuma tana ɗaki shi, kuma in tana ɗaki shi duk gidan babu wanda ya sai shi. Akwai wacce ta ce ma wallahi ran da na ƙi sallama na fada, ta ce haka na same ta a kwance akan kafarsa, duk cinyoyinta a waje. Fasiki. Akwai wanda ya mun fatawa, ya karanta shari'a a jami'ar Azhar a Kano. Ya ce an gafarta mana, an kawo kes a kotu na, alƙali ne na shari'ar musulunci. Wani yana zina da 'ya'yansa mata, ƙarshe har 'ya'yansa da suka zama ba su iya zama a gidan. Wannan fasiki, yayan yaran ya shigo ya samu ya kama ɗaya tsohon, ya kama ɗaya yarinyar da tsiya-tsiya zai yi zina da ita. Ya gagara daurewa, ya ƙwaci yarinyar, ya tunkuɗa tsohon har tsohon ya ji rauni, ya kuma kai ƙarar tsohon a kotun musulunci. Magana haka take tabbatacce abin ya faru, amma bai da shaidu guda huɗu a da za su establish ya za a yi. Na yi program a Damaturu, aka rubuto min tambaya, ana gafarta malam, akwai wani wanda yake zina da 'ya'yansa a cikin watan Ramadan, yake zina da 'yarsa. Matar da ta rubuta ta ce wallahi malam, wa'azin da kake yana zaune a gabanka, don Allah ka yi wa'azi akan wannan ko Allah zai sa tsoron Allah a zuciyar shi. Wai bayan yana zina da 'yarsa don yi wa Allah takaka kuma yana wajen wa'azi. A nan Katsina nan ba wani wuri ba, mun yi wa'azi a nan ƙofar Riyadul Qur'an. Shan Yakubu Musa ga yanan zaune, ya zo mana da wani abu a dunkule, ya hau kan mimbari. Ya ce jama'a kun san menene wannan? Aka ce a. Yana budewa sai ga gunki na wata mata har da goyo a durkushe. Gunki. Ya ce kun san tarihin wannan gunkin? Aka ce a. Ya ce wani ne ya mutu, ɗakinsa akwai wani akwati, ba matar ta ta je kusa da akwatin, sai ya mutu. Mata suka zagaye akwati sun ɗauka dala ne a ciki, suka yi bismillah, suka ɓalla akwati, sai ga gunki, ashe gunki yake bauta. A nan garin Katsina ba wani ba.
Aka ce a rufe asiri, amarya ta ce wallahi ba za ta rufa ba sai ta tona a san wannan mutumin mushriki ne, matsafi ne. Kar musulmai su ɓata lokacin su wajen cewa Allah ji shi. Shehu Yakubu ya zo mana da gunkin a filin wa'azi. Mai gida Malam Giro ce mi komai in taba, aka miƙa mashi, ya tsine gunkin albarka. Ya ce sakatare taɓa, na ce ba zan taɓa bala'i ba. Idan ba na biyu sun gwamnati kawo, kana wurin ko ba ka wuri? Sabo ya ce shi ma yana, ga wancan ma ya ce yana, Abubakar Ali ya ce yana, yana nan. Oh, kuma wasu daga cikin suna nan. Ran da muke wa'azi a Mali, a ranar aka zo aka ba mu sanarwa an kama mutum a nan Katsina musulmi yana luwaɗi da sabon musulunta a cikin masallaci. Sabon musulunta yake luwaɗi da shi kuma a cikin masallaci a nan Katsina. Ko kuna tambaya aka yi kitabu suka shigo Katsina? Ga masu luwaɗi a masallaci. Dan mai Allah ba zai turo bala'i ba? Dan mai bala'i ba zai shigo ba? A Kano akwai wanda ya zo ya samu wani gaye yana zina da yarsa. Da ya samu yana zina da yarsa, ya rutsa da su, ya ce yarinya ta shiga cikin gida, ya ce gaye ya zauna kan kujera, ya zauna, sai buga waya. Abokin sai ɗauka, ya ce sauri ka zo. Sai abokin ya shigo. Sai ya ce wannan ne ya zo na samu yana zina da yar buwanci. Sai suka da juna suka jere, suka ce to ai ba matsala, sai a rama mata. Ashe da masu yin luwaɗi ne. Suka ce to da yar mu kai zina, in kai ihu mu kashe ka, rama mata zamu. Suka tube shi, suka kifa shi, suka murɗe mai kunne kamar Suzuki, suka buɗe masa. Sai ga shi ya fito yana takawa da kyar. Bunsuru an je barbara kuma an dawo da ciki. Yau amana ta kuri in kana so ka danka baka san ma za ka ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai kana hira da masu arziki suna faɗa maka amana da suka ba da ta kuɗi aka ci amana. Wallahi sai tausayin su ya kama. To ku faɗa mun, dan mai musiba ba za ta sauka cikin al'umma ba. Alimat nafsu ma qaddamat wa ankarat. Duk wani aikin alherin da Allah ya baka damar yi, karka da kai wasa, maza da gaugawa kai. Idan ba haka wallahi kiyama ta tsaya sai kayi bakin ciki, ka jinkirtar da shi baka yi shi ba. Ina ma ka yi shi ya shiga ciki. Duk wata dama da ka samu ita ce ta sa wa'annan bayin Allah ko ga ba su zama kullum cikin gwagwarmayar aikin addini. Daga Kebbi muna dawo aka nausa Adama, daga Adama muka wuce ƙasar Kamaru Gamdare. Mun taso daga Gamdare ƙarfe 7:30 na safe, mun shigo Yola ƙarfe 7:30 ne, ma awa 12 a mota. Daga shigowa filin wa'azi aka wuce. Ya za a yi a samu a isar da alheri da sabon Allah? Sai Allah ya ce mai gaba da ramma.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
Allazi khalaqaka.
الذي خلقك فسواك فعدلك.
Fi ayi surati.
في أي صورة ما شاء ركبك.
Allah ya ce ya ayyuhal insan, ya kai mutum, ma garraka bi rabbikal karim. Me ya ruɗe ka dangane da wannan ubangijin naka mai karamci? Kai sa'a Ubangijinka mai gafara ne. Kai sa'a Ubangijinka mai jin kai ne. Kai sa'a Ubangijinka mai afuwa ne. Kai sa'a Ubangijinka mai tausayi ne. Kai sa'a Ubangijinka mai haƙuri ne. Kai sa'a Ubangijinka karimi ne. To me ya ruɗe ka har ka saba masa? Saboda ya baka lafiya, kana jin ka da ƙarfi, kanka bai ciwo, ƙafar ka ba ta ciwo, baka da hawan jini, baka da ciwon siga, lafiyar ka kalau, wannan ne ya ruɗe ka ka bijire masa. Ko saboda ya baka matsayi, ka zama ciyaman, ko ɗan majalisa, ko sanata, ko sarki ana mai martaba, ko gwamna, ko ka zama shugaban ƙasa, ko ka zama darakta ko kwamana sakatare, wannan ne ya ruɗe ka. Wani ya ruɗe ka dan ya baka kuɗi, baka da matsalar ce ba ne, wannan ya sa kake masa rashin kunya. Wani ya ruɗe ka dan ya baka mutunci a cikin jama'a? Me ya ruɗe ka dan ya ɗauka kanka? Me ya ruɗe ka dan ya kare darajar ka? Me ya ruɗe ka? Ya ayyuhal allazi khalaqaka, wanda ya halice ka, Fasawwaka, ya miƙar da halittarka, wa adalak ko wa addalak a wata kira. Sannan ya daidaita halittarka. Hannunka da dama bai fi na hagu tsayi ba. Kunnenka na dama bai fi na hagu tsayi girma ba. Da Allah ya ga dama kunnenka guda ɗaya kamar faifai, ɗayan kuma kamar kwakwalatin rock. Za ka yi kyau? Da idon ka ɗaya ƙato ɗaya ƙarami, za ka yi kyau? Da hancin ka nan ya kumbura nan ƙasa, za ka yi kyau? Da leɓen ka na gaba na baya, za ka yi kyau? Da hannun ka ɗaya na jan ƙasa ɗaya a ɗage, za ka yi kyau? Da ƙafa ka ɗaya ta fi ɗaya tsayi, za ka iya gudu? Fa'adalaka, shi ya daidaita halittarka. Kuma wannan Ubangiji kake saba fi ayi suratin ma sha'a rakkaba. Cikin duk surar da ya ga dama haka ya ɗora gaban kakan juna. In ya ga dama ka fito namiji, in ya ga dama mace, in ya ga dama baki, in ya ga dama fari, in ya ga dama siriri, in ya ga dama cikin baba, in ya ga dama, in ya ga dama, in ya ga dama, in ya ga dama, in ya ga dama dogo, in ya ga dama gajere. Ko ba haka ba ne? Ba za a gane wannan ba sai mai girma shugaban kasa ne wanda mataimake shi. Lokaci sauran minti 5. A ba shi ya tsaya. Ai ba shi ya tsaya ba, ya faɗa min sauran minti nawa ya tsaya. Ku tsaya in faɗi wata magana tun da ya ce mu akwai sauran lokaci kamin ya ƙare. Allah madaukakin sarki ya ce kalla bal tukazzibuna.
كلا بل تكذبون بالدين.
Wa inna alaikum.
وإن عليكم لحافظين.
Aha.
كراما كاتبين.
Yawa.
يعلمون ما تفعلون.
Allah ya ce kalla. A'a, abu mamaki. Duk da wannan karamcin da Allah ya muku kuma tukazzibuna biddi. Sai ga kuna karyatawa kiyama ma ba ku yarda da ita ba. Allah ya ce ku saurara. Matasa ku saurara. Allah ya ce wa inna alaikum lahafizin. Akan ku akwai mala'iku da ke kiyaye abin da kuke. Duk sanda zaka faɗa, faɗi alheri. Akwai mala'ikan da zai rubuta. Kar ka ga wanda zaka yi magana kan shi bai da ka kulla masa sharri. Wallahi za a kike mai kawai. Wa inna alaikum, idan zaka rubuta, rubuta alheri. Kar ka yadda ka rubuta sharri. Akwai mala'ika da zai kife record. Ku saurara ku ci. Kun san babban bala'i Najeriya? Kun san babban musibar da ke damun Najeriya? Social media. Ya kamata social media ta kawo ci gaba, ta waye da kan jama'a, ta ba su ilimi. Amma yau an mai da ita wurin cin mutuncin masu mutunci. Ƙarya nake? Kowane sakare, kowane gauraka, kowane hankaka, kawai sai samu wuri ya zauna, ya ce to ku ɗauka, ku ɗauka. Kawai da surutun banza ya ci mutuncin wa'anda ya ga damar cin mutuncin mutane masu daraja, masu kima. Kaga tintirin jahili wai saboda ya samu dama ta social media ya zauna ya samu manyan malaman musulunci da ke wa addini hidima awa 24. Ɗan duniya wanda cikakken ɗan duniya da banda duniya sa ba abin da ya sa gaba. Amma ya tsaya ya zage su, ya ci mutuncin su a social media. Kuma a ƙasa ka samu wani matashi sakarai da bai san addini ba, bai san inda ya ba. Yana gaskiya ka faɗa a da tona asiri. Matasa ku saurara. Ku tsaya ku fahimci ajanda. Zaben da aka yi na baya, maluman addinin musulunci, musamman maluman sunna, sun bata wa 'yan siyasa rai. 'Yan siyasa abin ya musu zafi. Da suke yin magana jama'a su saurare su. Ya zo ya ta magana banza da wofi a gaban jama'a, ya ba yara ƙwaya su shiga su sha, ya bugar da hankalinsu, ya ci zaɓe ya watsar da su, ya ci gaba da harkar shi. In zaɓe ya sake dawowa ya zo da sabuwar yaudara. Wannan karan sai ya zama na Allah ya sa wa maganganun malaman addini tasiri, musamman malaman sunna suka wayar da kan matasa da al'ummar ƙasa, maza da mata. Yanzu inda malamai suka faɗa nan jama'a suke nufa.
Ƙarya nake? In ɗan siyasa zai tara dubban jama'a da suka taru a nan gurin, nawa zai kashe? Nawa muka ba ku kuka taru? Akwai wanda aka ba kaddara? To wannan ya damu 'yan siyasa, ya tada musu hankali. Plan aka yi, ajanda ce aka shirya. Ya za a yi kamin 2023 a zubar da mutuncin malaman sunna a gaban jama'a, yadda zai zama ba za su iya kawo musu matsala a siyasance ba. Wannan ita ce ajanda. Wannan ya sa shaidanun nan 'yan Shi'a da suka yaudari 'yan siyasa a zaɓen baya, suka ce suna da ƙuri'a miliyan 6. Aka ce ga fili ga mai doki. 'Yan siyasar sun ɗauka da gaske ne. Muka zagaye Najeriya, muka wayar da kan matasa. Wannan masallaci na Kandahar yana daga wurin gwagwarmaya. Mun murƙushe su ko ba mu murƙushe su ba? Mun musu saitin hamma da gyaran kafirai da gudu ba? Mun musu wa kula kabun da. Wannan ya musu zafi. Akwai 'yan Shi'an da aka aje yanzu haka, aikinsu kullum shi ne su samu rubutun batanci su yi aka malaman suna. Wai da wannan ake ganin za a iya raba ku da malaman ku. Za a yi nasara da wannan? Kai wannan iska ya surutun banza da wofi, da wannan zai raba malaman suna da ɗalibansu? Wani ya rubutun banza da wofi shi ne zai raba malaman suna da ɗalibansu? A wancan lokacin ma, ku saurara ku ci. A wancan lokacin ma akwai malaman da aka haɗa kai da su. Haka ne ko ba haka ba ne? Allah ya kunyata su. Haka ne ko ba haka ba ne? To wayannan malaman har yanzu da su ake amfani. Ko da nan na ji wani cikin wannan malaman, wani sakare. Sauna kira mani sha sha sha. Bala'i ba zai daina sauka a Najeriya ba, kuma malamai ba su iya yin magana saboda sun ɗanɗana zaƙin kuɗin kamfen, sun ɗanɗana zaƙin kuɗin kamfen. Matsiyaci kai da ka ɗanɗana zaƙin kuɗin kamfen. Idan akwai wanda ya ba mu kuɗi domin mu yi kamfen wa Janar Buhari, bai fito ya tona mana asiri, bai rufa mana asiri, Allah ka tsine mashi albarka. Allah ka kai shi wutar jahannama. Amma kai aka maka da mun gani wa'annan muka ganka. Ha a jirgi mun ganka da wasu. Kuma aka je Lagos wajen mai karfafashiyar hula wanda ya kashe musulunci da musulmai. Kuma da 'yan Niger Delta masu wayanda suka kashe Obasanjo Inyamurai, wayanda suka kashe su Sardauna da su Tafawa Balewa, da 'ya'yansu da jikokinsu muka gan ku tare aka je kulle-kullen siyasa, kai kuma nawa aka ba? Wanda aka yi magana, a na je ne in yi sulhu, shi sulhu ya. Yanzu kai duk mutanen anguwanku da ke rikici da juna matsiyaci ba yadda ka sulhunta, sai sulhun Obasanjo. To wai wayannan malaman sun ɗauka cewa wai mun manta da me suka yi. Wallahi yanzu ne muke yi wa toci light ɗin musamman zubin batir. Mai cin batir 18, kowane matsiyaci sai mun haska muku kun shi. Kuma wallahi ba hana ka ka hau kuka ba, amma ka cire takalmi. Ba hana ka cin ƙasa ba, amma ka kiyaye ta shuri. Ba hana ka cin naman mutane ba, kiyaye naman malamai. Luhumul ulama masmuma. Wa adatullahi fi haqqi muntaqisihim ma'luma. Naman malamai guba ne, in ka ci ka ci bala'i. Wannan shine ajandar da aka ɗauko. Ya za a zubar da mutuncin malamai? Yanzu in ban da rashin hankali, in ban da rashin hankali da shaidanci, wai ka ji mutum ya fito yana magana, wai maluma an ba ku kuɗin tafsirin watan Ramadan. Da Allah bari tambaye ku. Ƴan iska ana ba su kuɗi ko ba ba su? Ƴan wasan kwaikwayo ana ba su ko ba ba su? Karuwai ana ba su ko ba su? Da Allah bari tambaye ku. Ƴan banza ana ba su ko ba ba su? Amma kai yanzu abin da ka riƙe shi yake maka zafi, yake cin ka a rai. Shi ne tafsirin Qur'ani mai girma. In ya tabbata an ba da kuɗi, an ba malamai kuɗi su yi tafsirin Alƙur'ani mai girma.
Kai a ganin ka malamai ne kadai ba su cancanci a ɗauki wani haƙƙi a gwamnati a wasu. Su ne waɗanda kake ganin ba su cancanta ba, iya fahimtar kai kenan. Iya fahimtar kai kenan.
Sun yi kowa cancanta.
Iya tunanin ka kenan. Ajanda ce, kuma mun san wa'inda ake wa kwangilar, kuma za mu haɗu da su. Ku saurara ku ci. Ba matsiyacin da zai taɓa musulunci, ya taɓa sunna, ci mutuncin malamanmu na sunna a wannan ƙasar mu ƙyale shi, babu shi. Ai, sai dai kun sayar da magana take. In ka zo mana da shegantaka, mu ba ga muke kallo, sai mu ga waye turo ka. To shi wanda ya turo ka ya saurare. Shi wanda ya aiko ka ya saurare. Matasa, duk rubutun da za ku yi a social media, ku tabbatar da gaskiya kuka rubuta, alheri kuka rubuta. Ka bi social media, wasu Yarabawa kuka suna zagin Osinbajo a social media? Da Allah ku gaya mun tsakanin ku da Allah. Wasu Inyamurai ko ga suna zagin shugabannin su Inyamurai a Najeriya? Har sakarcin kuduwa da ya gama faɗa wannan da ya zanta ne zage shi. Faɗa mun wanda ya ci mutunci shi. Wasu Kiristoci ne suke cin mutuncin limamansu da malamansu na coci? Idan kaga an zagi malamai, to musulmi ne. In kaga an ci mutuncin dattawa da shugabanni, musulmi ne, ku dai yan arewa. Saboda wasu suna ga buƙatar su ba za ta biya ba, sai sun mai da ku shashashu saka. Ba wannan ba. Gidan rediyon BBC Hausa online suna cikin wannan ajandar. Kun san dalili? Ba na ce muku duk mutanen banza ba ne, akwai na ƙwarai a ciki. Amma akwai ƴan shi'a sun yi ta'asiri. Duk abin da zai kawo fitina a arewa tsakanin musulmai shi ne suke promoting. Ba za ka taɓa ganin sun yi rubutu a kan Kiristoci ko a kan arna ko a yankunan kan kudu ba. Ba wani shiri ko wani program da za ka yi. Duk abin da ka ji za su yi, bai zai rarraba kan 'yan arewa, bai zai rarraba kan musulmai da malamansu da almajiransu, 'yan siyasa su da jama'arsu. Wannan shi ne abin da suke promoting. Ya yanzu muna cewa Allah ya shirya su, za mu zo lokacin Allah ya tarwatsa da su na su ba su gyara ba. Eh, wani ya ce tun yanzu a fara, ku saurara ku ci. Bari ba ku misali. Shekaran jiya muna birnin tarayya Abuja. Akwai mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano. Allah ya yi rasuwa wa mahaifinsa Maji Daɗin Kano. Allah ya gafarta mashi. Allah ya lulluɓe shi da rahama. Da Allah, Kwankwaso musulmi ne ko ba musulmi ba? Yana cikin jagorori a arewa ko baya ciki? Ya kamata mu je mu masa ta'aziyya ko bai kamata? Bisa wannan shugaba ya jagorance mu. Muka je har gidansa muka yi masa ta'aziyya. Magariba ta yi, ce shugaba kuma na sallah. Shugaba ya wuce ya yi sallah, bayan ya yi sallah kuma ya yi nasiha. Da Allah, wannan abu mai kyau ne aka yi kuma da kyau? Wannan siyasa ce? Da Allah ya yi mahaifiyata rasuwa, ya taso ya zo har Abuja ofis ɗin ya mana ta'aziyya ko bai mana? Abu ne mai kyau ya kuma da kyau. Mahaifinsa da ya haife shi ya rasu, kuma mahaifin basarake, cikin dattawa da kowa ke mutuntawa a Kano. Har rigimar siyasa da ake a Kano, baka taba jin wani ɗan siyasa ya faɗi bakar magana akan dattijon nan da ya rasu. Ko ka taba ji? Ba a taba ji ba, saboda dattijo ne mutumin kirki. Shi kansa mai girma gwamnan jihar Kano Ganduje ya je har gidan ya karɓi ta'aziyya. Haka ne ko ba haka ba ne? Ana raba kai da ɗan Kano, haka ne? Ana raba ce da shi aka ci. To ku saurara. Bayan wannan sai ga labari mun samu Farfeso Lado, shugaban implementation committee namu na university da muke ginawa. Farfesa Lado, Umar Lado. Allah ya yi wa yayansa uwa ɗaya uba ɗaya rasuwa a Kano. Wanda ya sa shugaba ya ce sakatare ku tashi mu je mu masa ta'aziyya. A kan hanyar mu ta zuwa nan. Jiya muka biyo jirgi Muka sauka a Kano, muka ce mu ƙara sauran a mota. Maimakon mu taso daga jirgi kai tsaye mu sauka a Katsina. Muka je muka yi masa ta'aziyya, Allah ka gafarta wa yayan Umar Kano. Allah ka nuna shi da rahama. Ga mu a cikin garin Kano, sai shugaba ya ce wannan rasuwar da aka yi ta shafi shi kansa Ganduje gwamnan Kano. Saboda shi ma ya ɗauki maji daɗin Kano a matsayin uba. Maji daɗin Kano ya ɗauki Ganduje a matsayin ɗa. Ba ruwansa da rigimar siyasa da ke tsakanin su, duk ƴaƴa da ke su. Farfesa ba kasa kare mutumin Kano haka ne? Don Allah bari tambaye ku. Shi ma gwamnan Kano ya kamata mu je mu masa ta'aziyar wannan dattijo ko bai kamata ba? Shugaba ya ce ba za mu fita Kano ba. Shi ma gwamna sai mun je mun masa ta'aziyya, ya rasa uba, shi ma wanda ya rasa dan uba ne a wajen shi. Da wani tambaye ku. Idan muka je muka yi wa Ganduje ta'aziyyar rasuwar mahaifin Kwankwaso, mun rura gaba tsakanin Kwankwaso da Ganduje ne, ko mun tuna musu fa ubansu ɗaya ne su duka su daina gaba su haɗa kai? Tsakanin ku da Allah na tafi. Idan muka je muka yi ta'aziyya mashi, mun nemi haɗa kansu ne ko mun nemi raba su? Mun nemi haɗa kansu. Me ya kamata mu yi a matsayin mu na malaman addini? Duk wata ƙofa da magani komi kankanta ta za mu iya daidaita tsakanin wasu da wasu, sai mu yi amfani da ita, ko ba ta daidaita su ba za ta yayyafa ruwa wa gaba. Sannan abu na biyu, launching da abin nan breaking ground da muka yi na university, mai girma gwamnan Kano Ganduje a nasa, inda ya yi alkawari a madadin kansa kuma ya yi alkawari a madadin Ganduje Foundation. Wannan alkawari da ya cika alkawari ta hannun mai girma gwamnan jihar Jigawa, gwamna Badaru. Kuma sai da ya tambayi shugaba, alkawarin da na muku ga yanan na cika, ga kuɗin, ya za a yi da su? Shugaba ce ka ba gwamna Badaru, za mu yi magana a turo masa shi kuma a kawo ɗin university, ya sa a kawo ɗin university. Aka tura kuma aka saka, kuma mun gani. Muka abin da Ganduje mai kyau ne ko mara kyau? Muka ce bayan ta'aziyyar da za mu masa kuma mu amfani da wannan damar a masa godiya kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka je aka yi Ganduje ta'aziyya. Ya ji daɗi. Bayan an masa ta'aziyya ya ji daɗi. Kuma shugaba ya masa godiya a madadin ƙungiya. Ya ce a madadin ku gaba ɗaya 'ya'yan ƙungiyar Izala, ina masa ta'aziyya, ina ainihin wato maka godiya bisa gudunmuwar da ka bayar. Daga nan muka taso a mota muka taho nan Katsina domin ƙaddamar da gidan marayu. Abin da ya sa ba mu je mun yi Kwankwaso ta'aziyya da wuri ba, saboda sanda aka yi rasuwar ni da shugaba muna ƙasar Kamaru. Wannan ya sa da muka dawo muka je muka masa ta'aziyya. Muna zuwa jiya da dare sai ga rubutun BBC sun yi. Sai aka nuno hoton mu mun je yi wa Kwankwaso ta'aziyya. Sai aka nuno hoton mu mun je wajen gwamna Ganduje. Shugabannin ƙungiyar Izala Sheikh Abdullahi Bala Lau da Sheikh Kabiru Gombe. Da, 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 da. Ga su a gidan Kwankwaso, ga su a gidan Ganduje. Wai me ake so a nuna wa duniya? Kun ga makwaɗaitan malaman nan sun je gidan wannan kwaɗai, sun zo gidan wannan kwaɗai, duk da gaba ce tsakaninsu. Wai wannan ma sai an yi amfani da shi an ci mutuncin malaman sunna. Ya Allah, duk wanda ya sa wannan hoto, Allah ka tsine masa albarka. Ya Allah, wanda ya sa wannan hoto ya wannan rubutu, Allah ka tsine masa albarka. Allah ka la'ance shi. Allah, idan bai tuba ba, Allah ka hana shi zama lafiya. Idan ya yi da niyyar cin mutuncin malaman sunna, Allah ka wulaƙanta shi har zuwa ranar tashin kiyama. Wanda ya sa wannan hoto, mun yi aikin alheri dan ya bata mu a gaban al'umma, ya ci zarafin sunna. Ya Allah, ka yi mana maganin shi, ya Allah. Saboda haka gidan rediyon BBC Online da kuke rubuce, wallahi ko ku gyara ko kuma za mu fara ɗaukar matakan alƙaluti a kanku a dukkan masallatan ku ga ku da Allah waye fi ƙarfi. Da Allah waye tambaye ku, malaman kiristoci ba sa hulɗa da 'yan siyasar su? Suna zuwa wajen su ko ba sa zuwa wajen su? Kun taɓa ganin su yi rubutu a kansu? Kuna jin da baban wani gwamnan Kirista da ya mutu, wani shugaban coci ya je masa ta'aziyya, sai aka gan shi ya je yana gaisawa da wani wanda yake gaba da shi, za su Malaman sunna. Aikin alheri ma da za a yi wanda zai taimaki addini, wanda zai kawo ci gaba, ya hana kan 'yan siyasar arewa, ya hana kan al'umma musulmai, sai sun yi amfani da wannan dama, sun yi rubutu, suna da data, sun ci mutunci malaman sunna. Ya Allah, waɗanda suka wannan rubutu, Allah ka fito ka wulaƙanta su. Allah ka nuna wa duniya darasi a kansu. Kuma duk wanda ya sake rubutun banza da wofi a kan muna fama da aikin addini. Kana can kana duniya kana neman abincinka, kace da cin mutuncin mu zaka sanu, da cin mutuncin mu zaka yi suna, da cin mutuncin mu zaka biya buƙatar Yahudawa, da cin mutuncin mu zaka biya buƙatar ubangidanka, da cin mutuncin mu zaka samu salari, da cin mutuncin mu za a baka allowance. To mu kuma za mu rinka la'antar ka, muna gaya wa Allah yadda ka karɓi allowance, albashi mu zai tashi. Kai ku ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wannan shafin farko ne. Za mu buɗe shafi da biyu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.